Baba Suda, Sarkin Labari.
Wata yarinya ta gamu da sharrin wani kare inda ya ciccije mata wani sassa na jikinta.
Cizo yi mata gaskiya, hannunta ya ciza da yawa nan ɗin tun da sai da aka yi ɗinki.
Ko matan gida ya suke kula da wankin kayan lambu a wannan lokaci na damina don gudun kamuwa da cututtuka?
Za ka wanke shi da gishiri ne sosai, ka yi mai wanki uku.
Ko yaya al'umma ya kamata su yi don ganin sun kare kansu daga kamuwa da cutar amai da gudawa a wannan lokacin?
Ya kamata a kula da tsaftar su, musamman wajen wanke su yadda ya kamata.
Muna kuma tafa da fannin nan namu na ku dai ku dakace mu. Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci. Sannunmu da sake kasancewa da ku ta wani sabon shirin na Baba Suda, shirin da ke ilmantarwa, nishadantarwa, har ma da zurfafa bincike kan batutuwan da suka shafi al'umma. Sunana Maryam Ahmad Alim Manzo, kuma bisa yardar Allah nike ɗauke da wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana, amma kafin mu nutsa ta cikin shirin za mu ɗauki karatun labarai a taƙaice.
Hukumar da ke kula da manyan makarantun sakandare ta jihar Kano ta buƙaci iyayen yara da suka samu maki 4 a qualifying kuma ba su yi rijistar jarrabawar NECO ba da su gaggauta zuwa makarantunsu domin yin rijistar ta NECO. Jami'in hulɗa da jama'a na hukumar, Ibrahim Baba Musa, ne ya bayyana hakan zantawarsa da wakilin mu Ibrahim Abdullahi Sani Ɗinki a cikin shirin rahotanni daga 'yan zazu ya gudana a yau. Ya kuma ce duba da yadda za a rufe wa'adin rufe yin rijistar NECO a gobe Juma'a, akwai buƙatar iyaye su tashi tsaye wajen ganin 'ya'yan nasu sun je sun yi rijistar. Kwamitin tsaro da gwamnatin jihar Kano ta kafa domin magance faɗin daba da kwacin wayoyi da kuma yaƙi da shaye-shaye ya ce matuƙar ana so a kawo ƙarshen matsalar faɗan dabar da miyagun ayyuka, sai al'umma sun bayar da tasu gudunmawar ta ɓangarori daban-daban. Shugaban kwamitin a nan Kano, Brigadier Janar Gambo Ahmad mai ritaya, ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan Rediyon Dala FM. Ya ce a ƙoƙarin su na magance matsalolin ne ma jami'an su na anti-phone snatching suka tashi haikan domin tabbatar da tsaro a faɗin jihar nan, duk da irin ƙalubalen tsaron da ake fuskanta. Hukumar ƙididdiga ta ƙasa NBS ta ce farashin iskar gas ɗin girki ya ƙaru da kashi 13.7 zuwa naira 7,418.4 a kan kilo 5 a watan Mayun 2024, daga naira 6,521.5 a watan Afrilu. Hukumar ta bayyana hakan ne a cikin jadawalinta na watan Mayun da ta fitar a kwanan nan. Haka zalika, duk shekara farashin iskar gas ɗin yana karuwa da kashi 70.1 daga naira 4,360.6 a watan Mayun 2023. Rahoton ya kara da cewa jihar Benue ce jihar da farashin ya fi kowanne tsada wajen cika silinda mai nauyin kilogiram 5 a kan naira 8,012.3, sai Enugu da ake sayar da shi a kan naira 7,926.2, sai Ondo da naira 7,857.5.
Sai kuma saƙon jigon rahotanninmu na jiya wanda ya kalli batun yadda faɗan daba yake ƙara ƙamari a wasu unguwanni a nan Kano, daga bakin jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Za mu fara da saƙon Yusuf Magaji, inda yake cewa gaskiya Baba Suda, ya kamata gwamnati ta ƙara shiga cikin lamarin tsaro ta hanyar ba wa jami'an tsaro kayan aiki da suka fi buƙata da kuma yanke tsatsauran hukunci ga duk wanda aka kama, sannan iyaye su ƙara lura da tarbiyyar 'ya'yansu, mu kuma mu dinga yawaita addu'a. Ni dai a nawa ganin ya kamata a ce hukuma ta ringa ɗaukar tsatsauran mataki akan irin waɗannan ɓata garin, a ra'ayin Abba Jesse Indabo. Ita kuwa Amina S Lawan cewa ta yi, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Allah ya yi mana maganin wannan musibin da suke tunkaro mu. Abdulsalam Yusuf cewa ya yi, Assalam Baba Suda, gaskiya wannan abin da yake faruwa ba a iya nan yake faruwa ba, don mu ma hakan yana faruwa, sai dai gwamnati ta zage dantse wajen bunƙasa harkokin tsaro, Allah ya sa mu dace. Shi kuwa Malik Faisal cewa yayi, duk lokacin da aka rasa samun haɗin kai a tsakanin gwamnati da jami'an tsaro, ayyukan dabanci ne za su ta yawaita. Hamisu Bala Hamisu Garko cewa yayi, wannan aikin gwamnati ne da iyayen yara, gwamnati ta ƙara bawa fannonin tsaro gudunmawa. Shi kuwa Basiru ɗan gaske cewa yayi, Baba Suda, ya kamata gwamnati ta kawo ƙarshen faɗan daba a Kano sakamakon an daɗe ana yi, Allah ya kyauta. Yusuf Tukur Yakub cewa yayi Allah ya kyauta, Allah ya kawo mana mafita da zaman lafiya a ƙasar mu da jihar mu. Abubakar Abdullahi cewa yayi Suda kenan. A da kawai za mu yi, Allah ya zaunar mana da ƙasar mu lafiya, kare mu daga wayannan masu faɗan dabar. Za mu karkare da saƙon Yasir Abubakar inda yake cewa Baba Suda, ya kamata yankin da suke yin wannan faɗace-faɗacen dabar al'umma da su yi yunƙurin sanarwa da hukumar 'yan sanda ta hanyar da ba za a dinga cutar da 'ya'yansu ba.
Sannan ki da ƙoƙari Ummi, da fatan Allah ya kawo mana ƙarshen wannan matsala da muke fama da ita a wannan jiha, su kuma masu wannan hali idan masu shiryuwa ne Allah ya shirye su. Jigon rahotanninmu a yau kuwa batu ne kan karatowar damuna da ma kuma yadda ake fuskantar barazanar kamuwa da wasu cututtuka, musamman masu alaƙa da ita kanta damunar, kama daga cutar typhoid da cutar amai da gudawa, duba da yadda rahotanni ke nuni da cewa daga can jihar Legas mai baiwa gwamna shawara a fannin ilimi Dr. Kemi Ogunyemi ta ce adadin waɗanda ake zargin sun kamu da cutar ta amai da gudawa sun kai 401, inda mutane kusan 21 suka rasa ransu. Kan batun ne muka dangana muka tuntuɓi wasu matan gida musamman masu amfani da kayan lambun a wannan lokaci na damina, ko yaya suke bi don ganin sun tsaftace su kafin su yi amfani da su? Ga dai su tare da jakadiya Ummi Bala Ahmad.
Za ka wanke kamar sau huɗu sau uku sai kaga ya fita, sannan ka yi amfani da shi.
Wankewa ke da ruwa ko kuma aiki na haɗa da wani abu?
Da ruwa ko gishiri.
Za ka wanke shi da gishiri ne sosai, ka yi mai wanki uku, shine nan za ka ci abinka a haka.
Aka yi masa wanki uku ya fita kenan?
To zai iya fita idan ka mai wanki sosai.
To wanne daga ciki ke wasaɓi uku? Salak ko tumatir ko su kabeji, wanne kike?
Sai dai salak da kabeji. Amma tumatir in ka sa shi a cikin ruwa ka diddirje shi shikenan.
To in ga dai kafin a dafa ake ga za a an yanyanka an kaɗe shi tukunna, sannan sai a yanka, sai a wanke shi, sannan a sa gishiri in kama mutum ba shi da abin nan da zai wanke.
To idan irin kayan miya ne an kawo su ɗin nan, ya kuke musu?
Shi ma ana buɗe cikinsa saboda wani ana samun tsutsotsi da ƙwaruka, shi ma kuma aka wanwanke a tsaftace shi dai inda za a samu a abin nan ɗinsa.
Ko masu sai da salak da kabeji da suke turawa a kuraya suke dan ganin sun tsaftace shi ko don gudun kamuwa da ciwo, musamman ga masu siya, tunda shi nasin da an siya daga leda sai baki.
Gyaggyara su muke yi, muna ɗan gyaggyara su, shi kuma salak muna wanke shi domin tsaftace shi, mutane su gani yana da kyau su saya.
Eh to shi gaskiya kayan ganyayyaki musamman salak, kokomba. Farko ana kawowa zaka ɗauki salak ɗinka zaka wanke shi tukunna ka aje shi, zaka gyara shi ka ciccire na ƙasansa. Kokomba aka kawo zaka wanke ta kafin ma a fara tunanin cewa za a ɗora shi akan teburinsa, sai ka fara wanke shi tukunna ka tsaftace ka waje ka killace shi.
Kayan ana kawo mana su daga gona kaca kaca haka dai, sai a hankali dai yanayin kayan ake kawo mana su. Wanda ake kawo mana kayan ba za ka sai a hankali ka ji sai datti haka makamancin haka. Domin muga mun tsaftace su, tunda akwai abubuwan da suke makalewa a jikin sa haka, yawwa in aka ci haka irin wani abubuwan da suke makalewa a jikin kayan, yawwa ana iya kamuwa da cuta ko kuma dai makamancin dai haka dai.
Ko da wanne irin ruwa masu shuka waɗannan kayan suke amfani don gudun saka al'umma cikin wani hali? Ga dai jakada Adam Abubakar Indallahi tare da wani manomin irin waɗannan kayayyaki.
Aka fara ruwa ya tsaya, maimakon amfanin mu bashi ya ƙone, to muna da magudanar ruwa da take wucewa. Ruwa ne yake tahowa na kamfanonuwa na al'umma sai ya wuce, to sai mu datse shi mu tare mu yi ban ruwa da shi.
Ma'ana to baka ganin kamar cewa shi wannan ruwan wani abu ne wanda ya kasance na ƙazanta?
A to gaskiya haka mutane suke cewa, to amma duk ruwan da yake wucewa ba ma ɗaukar sa a matsayin ruwan ƙazanta. Ruwan ƙazanta shine wanda yake a guri ɗaya a zo a tsanwa ya ƙazanta ai waye, amma tunda har zai wuce to na tabbata mai kyan ma zai biyo shi a baya.
Ma'ana baya wari.
Baya wari ba komai. Allah ya cire dukkanin dattin da yake ciki.
Ko kuma dattin da ya shige cikin si salak ɗin ko?
A gaskiya da yana ciki za mu ji shi, don ko a test baya canjawa.
Dr. Bashir Bala Getso shine shugaban tsaftar Hausawan Afirka, ya bayyana mana yadda ya kamata a tsaftace kayan lambu musamman a wannan lokacin na damina.
Lokacin yin damuna na farko ruwa ne wanda yake ɗauke da haɗarurruka kala-kala, musamman yanayin da ake ciki na lokacin da akwai a idan aka duba kamar abubuwa da suke gudana irin na chemical da sauransu, yawanci wannan ruwan ruwa ne mai haɗari, akan so mutane su kiyaye musamman wajen amfani da shi. Kuma kamar yadda aka sani a lokacin damuna abubuwa ne wanda yake akwai kayan rani, kayan amfani, kayan lambu da sauransu wanda suke fitowa. Kuma kamar yadda aka sani ruwa ne kala-kala daga gurare kala-kala yake zuwa amfani. Wani zuwa akwai ruwan da ake cewa Wash, lokacin da an kwaso irin duk najasa cikin gari da sauransu ya fada cikin gonannaki da sauransu. Haka zalika yawanci akwai takuna da ake amfani da shi, musamman taki na yanzu an san yadda komai ya zama kuɗi. Akan yi amfani da taki shi kanshi na mutane bayan gida wanda muke cewa da suna night soil, wanda da ƙarshen aka shinya shi ake kai shi gona a ci gaba da zai amfani da shi. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne wanda suke a sanya kayan gona su saurin tashi kuma su tashi cikin girma da sauransu. A notwithstanding, kamar da yadda aka sani, in an zo za a yi amfani da irin kaya musamman na lambu ko kayan rani da sauransu, ko kuma irin kayayyaki na irin na vegetable da sauransu ko kayan fruits, ya kamata a kula da tsaftar su musamman wajen wanke su yadda ya kamata. Idan abubuwa ne wanda za ake cin su ɗanye ko kuma wanda ake cin su ba tare da an dafa ko an sarrafa su ta wani ɓangare ba, ya kamata a kula da wanki sosai, musamman a samu ruwa mai ɗauke da ɗan sinadarin gishiri haka na ɗibi a wanke shi, a tabbatar da cewa an girgije shi.
Da fatan al'umma za su kiyaye, domin kuwa Hausawa na cewa kowa ya kwana lafiya shi ya so. Wannan labarin shine a matsayin jigon rahotanninmu a yau, wanda za ku iya turo mana da ra'ayoyinku a kansa ta nambar waya 08091144995. Muna jira, amma da yake mun ɗora batun a shafinmu na Facebook don jin ko me masu sauraro suka ce, ga dai jakada Abdulkadir Muhammad Sani Tukuntawa.
To alin manzo, saƙonmu kai tsaye zai tafi ne ga ra'ayin Firdausi Ibrahim Na'ibawa, wadda ta ce, "Salam Baba Suda, muna tsaftace kayan marmarinmu ta hanyar wanke su da ruwa da sabulu, wani lokacin ma da ruwan ɗumi, don an ce rigakafi ya fi magani." A saƙon Mubarak MK Shekako cewa ya yi, abu na farko muna ƙoƙarin amfani da gishiri wajen wanke kowane irin kayan lambu kafin mu yi amfani da su domin gujewa kamuwa da ire-iren cututtuka masu yaɗuwa. Yusuf M. Nuhu ya ce, hakika Baba Suda, hakan na faruwa a wannan lokaci na damuna, ya kamata mu kula sosai. Ta ɓangare na kam ina wanke duk wani kayan lambu sosai kafin na kai baka. Sannan ya ja hankalin mutane da cewar ya kamata a kula sosai saboda tsaro don kar a tsure. Fatima Musa Abubakar ta ce, Allah ya ba mu wucewa lafiya. Amin. Abdul Muhammad Musa ya ce, mu dai sai dai mu ce Allah ya inganta mana lafiya. Fatan alkhairi gare ku. Tsafta ai ita ce komai, sai dai fatan Allah ya kare mu daga kamuwa da cututtuka gaba ɗayansu. Wannan saƙon Abdullahi Isa Garko ne. Musaiba Abdulsalam ta ce, Assalam Baba Suda, a gaskiya ana fama da cututtuka a wannan yanayin da muke ciki, amma kuma muna iya bakin ƙoƙarinmu wajen tsaftar muhalli, tsaftace abincinmu da ruwan shanmu, sai dai mu ce Allah ya kiyaye mu da kiyayewarsa, amin. Awwal mai shayi kare ya ce, Baba Suda, tsafta ya cikon addini ce, babu shakka a yanzu cututtukan amai da gudawa da typhoid na daga cikin cututtukan da suke damun al'umma. Fatan jama'a za mu kula sosai wajen kare kanmu da iyalanmu ma har da makota. Muna tsaftace kayan lambu ta hanyar wanke shi da ruwa mai kyau gami da gishiri. Fatan mu Allah shi kiyaye al'umma daga shiga cikin wannan cututtukan. Wannan saƙon Abdullahi Adam Idris ne. Mariya M Aliyu ta ce Allah ya rangwanta wa bayansa, amin. Awul mai shayi Ikare ce, Baba Suda, aka ce tsafta cikin addini. Nakan wanke kayan lambuna da gishiri ko da ruwan zafi. Fatan dai Allah ya ba mu lafiya ya ba waɗanda suka kamu lafiya. Samani Alhaji Musa ya ce, to Baba Suda, su dai waɗannan kayayyaki ya kamata a riƙa wanke su kafin a yi amfani da su, sannan kuma mu haɗa da addu'a domin ita ce garkuwa. Fatima Musa ya kasa ta ce, Asalam, to gaskiya dai muna bakin ƙoƙarin tsaftace komai da muke amfani da shi. Haruna Hassan Babylon ya ce, mu dai mukan yi iyayen mu wajen tsaftace duk wani abin da za mu yi amfani da shi, amma duk da haka sai dai in ce Allah ya kawo sauƙi. To mu karkare saƙonka Yusuf Kabir Kulluwa, wanda ya ce, Assalamu alaikum Baba Suda sarkin labari. Wannan lamari sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kirana da al'umma a kula da tsaftar muhalli, Allah ya ba mu lafiya.
Da fatan dai kai ma kana kula da tsaftar abin da kake ci na ire-iren waɗannan kayayyaki. Da haka kuma za mu ɗan tsahirta. Ku dai ku jira mu. Sai wata yarinya da ta haɗu da ibtila'in haɗuwa da wani kare inda ya fito daga wani gida a guje suka yi kicibis, Har ma ya ciccije ta a wasu sassan jikinta. Don jin yadda abin ya faru, ga dai jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi tare da wasu maƙotan inda abin ya faru.
Suna nan suna wasa. To ita da kaddara take a kanta sai ta yi nan gurin. To ashe kare da ita ho sai shiga wani gida a can. Da i fito suna wasan sai i biyo su. Da suka zuro da gudu, ita kuma da ike ba wayan da za ta gudu sai ta tsaya. Wallahi sai da mutum uku suka ɗaga karen nan akan yarinyar nan.
Shekarar ta nawa?
Za ta yi shekara irin 6 zuwa 5 ɗin nan haka.
To wane irin cizo ya mata?
Cizo yi mata gaskiya hannunta ya ciza da yawa nan ɗin ma, tunda sai da aka yi ɗinki. Sai da aka yi ɗinki. Wallahi har yanzu ba a yi mata allura ba. Har yanzu wajen awa nawa ba a yi mata allura ba. Wai su ce ba su da allura nan, sai an je wani asibiti, yanzu a can ma ɗin an je babu. Tun ɗazu awa nawa. Asibitin Sharaɗa muka je, yanzu kuma an mai da ita an ce wai su tafi can veterinariya, daga veterinariya aka ce su je emergency nan ɗin ma yanzu har yanzu ba a yi mata allura ba. Gaskiya mu masu ƙananan yara za a cuta, an cuce mu, an cuce mu wallahi. Yanzu wannan da a ce kwananta ya ƙare da ba mutane inda unguwar tamu take haka, ai da sai dai wata ba'i, wallahi sai dai wata ba'i.
Su ma shaidun gani da ido sun bayyana mata yadda aka yi ɗauki ba daɗi da karen da yarinyar.
Mu yanzu mun ajiye shi a bola, mai shi ya zo ya gan shi a bola. Idan kuma bai gan shi ba, za mu kunna mai wuta ya ƙone dan kai ya wari ma ya cutar da mu, tunda ba ci ake ba, ba wani abu za mu yi da shi ba.
To ya kunnen yarinyar ya cire?
Eh, gaskiya yanzu dai sun tafi asibiti, saura dai muga kuma me zai dawo baya. Amma mu dai ga mun kashe shi.
To wane kira za ku yi ga masu irin farin karnuka ba sa kula da shi?
Eh to gaskiya dai wanda yake barin kare yana cizon mutane ba daidai ba ne, wani karen ya haukace in ya shigo cikin mutane yana zama matsala. Ya kamata mutum yana da kare ya dinga lura da shi, wannan kare na mai hankali ne ko mara hankali ne, ya kamata ya dinga lura da shi. Dan wannan ba rashin abinci ba ne, yara dole su rayu, mutum kuma ya fi dabba.
Gaskiya karen nan tun yau da safe ya shigo unguwan nan, dan bai daɗe ba, iya yau ne. A yau Ba ma na unguwar ba ne, dan ba mu san shi ba.
Ba na unguwar ba ne karen?
Ya bi wasu agwagi guda biyu, ya riƙe wa ɗayan ma wuya, da ƙyar aka ƙwace ta, muka tisa shi, muka bi shi ya can. To shine yanzu kuma aka biyo shi ya ciji wata yarinya.
To da ka zo ka gani ya abin yake, ya abin ka gani ya?
Gaskiya dai abun ba daɗi, tunda dai ga karen nan ƙasan wata mota ya shige, amma da aka zaro shi ana dukan shi yana ka cizo. Sandar da ake dukan shi ma da ya riƙe ta, da ƙyar ya sake ta ana mai dutse, da ƙyar aka kashe shi ma.
Aƙalla mutum nawa ne suka?
Wallahi wallahi sun fi 20.
Bai ciji wani daga cikin
Ba wanda ya cija, amma aka ma biyo mutane yake yana niyyar cizon su.
To ita wannan yarinya da ya kama ta ya ciza, kusan wane hali?
An tafi da ita ranga-rangar asibiti. Ya saboda ya ɗan yaga mata nan sosai gaskiya.
Inan ina?
Tumurmusa yarinya a cikin gidansu fa.
Ya bi ta?
Ya bi har cikin gida ya shiga ya je.
Da fatan Allah ya bata lafiya. A nan kuma rundunar sojin ƙasar nan ce ta gudanar da tattaunawar yini guda tare da 'yan jaridu da kuma masu ruwa da tsaki don ganin ayyukansu sun tafi tare. Jakada Abubakar Sabon na cikin 'yan jaridun da suka samu halartar taron, gashi kuma ɗauke da ƙunshin tsarabar da ya taho mana da ita.
Tun da fari a jawabin babban hafsan sojojin ƙasar nan ya bayyana cewa za su mayar da hankali kan janyo 'yan jarida a jikinsu domin samun dangantaka mai ɗorewa, musamman ma wajen bayar da rahotannin da suka shafi tsaro. Ya kuma ce a shirye suke wajen bawa 'yan jarida kariya da kuma taimaka musu wajen samun sahihancin labarai. Manjo Janar Nuhu Amdaza mai ritaya ɗaya ne daga cikin waɗanda suka gabatar da makala a gurin, ya kuma yi wa Suda ƙarin haske akan batun.
Wato wannan takardan abin da ta kawo mana wanda ya kamata mu yi tunani a kai akan hudawa da farin kaya da kuma soja. Wato abin ya zama ne yanzu nan wanda yanzu nan abin da ke gaban Nigeria yanzu nan wani abu ne wanda soja ba za su yi su ba. So ya zama dole da farin riga da su da yan media kamar ku da su iyayenmu sarakuna da sauransu dai kawai dukkansu ya kamata duk mu haɗa hannu. Don wannan abun ya kamata in za mu kare kanmu a Najeriya to duk da kowa a hannunsa ce. So don haka wannan abu ne wanda ya kamata ku kuma kun da ku kuna media da Allah ku ba mu goyon baya sosai akan wannan aikin.
Shi ma shugaban ƙungiyar 'yan jarida a nan jihar Kano, Comrade Abbas Ibrahim, ya bayyana yadda suka kalli batun da kuma yadda za su ba da gudunmawa don ganin cewar an gudu tare an kuma tsira tare.
Kwarai da gaske, kaga na farko dama 'yan jarida su ne wato wakilan al'umma, kuma kamar yadda kundin tsarin mulki ya ba mu dama mu kasance masu sanya idanu akan al'amuran da suke tafiya akan al'umma, kundin tsarin mulki ne ya kafa rundunar soja. Kaga dukka muna da kyakkyawan alaƙa.
To koya al'umma ke ganin wannan yunkuri da rundunar sojojin ƙasar nan ta yi na wajen haɗa kai da 'yan jarida don ganin cewar an sami abin da ake so a harkar tsaro? Wakiliyarmu Ummi Bala Ahmad ta jiyo mana ra'ayin wasu daga cikinsu.
Gaskiya dai kan inda za a yi haka Za a samu fahimtar juna mai kyau har ga Allah. Dan abin kan ko da yaushe sake taɓarɓarewa yake tsaro. Nan da nan mutum zai je yana tunani, iyayensa suna tunani, shi yana ta dai kan ya kamata manya su zauna su duba wannan lamarin.
Ni ana ra'ayin gani na ɗan jarida aikinsa daban, soja aikinsa daban. Amma shi aikin gwamnati ba abun mamaki ba ne ɗan jarida ya haɗe da soja, ba wani abun mamaki ba ne. Ra'ayina in sun yi haka suna ga haka ne mafita, Allah Ubangiji ya kawo mana mafita.
Kuma magana ta gaskiya, wannan abun da suka faɗa na shawarwari wannan abu ne mai nema na bada gudunmawan ai haka. Allah Ubangiji ya taimaka masa gaba da 'yan jaridu da su wannan.
To Allah ya kyauta ya kuma inganta mana harkar tsaron. Abubakar Sabo, Baba Suda.
Sannan ka da ƙoƙari dattijo, da fatan abin da aka tattauna ɗin zai amfanar da al'umma. Daga can babbar kotun tarayya mai zamanta a Gyaɗi-Gyaɗi ta bayyana matsayarta akan ƙarar da Aminu Babba ɗan Agundi ya shigar gabanta akan batun rushe dokar masarautu ta shekarar 2019. Tun da farko dai mai ƙara Aminu Babba ɗan Agundi ya bayyana wa kotun cewa rushe dokar da majalisa ta yi an tauye masa hakki. Sai dai lauyoyin waɗanda aka yi ƙara sun bayyana wa kotun cewar Aminu Babba ɗan Agundi ba shi da wani hakki da majalisar ta tauye masa. Sun kuma bayyana wa kotun cewar ba ta da hurumin sauraron shari'ar masarautu, don haka suka roƙi kotun ta yi watsi da ƙarar. Yayin da yake bayyana matsayarsa a yau Alhamis, mai shari'a Abdullahi Muhammad Liman ya bayyana cewar ya soke naɗin da aka yi wa Muhammad Sunusi, amma hakan bai shafi dokar da majalisar ta yi wa gyaran fuska ba. Mai shari'a Liman ya kuma ayyana cewar umarnin da ya bayar tun da farko na cewar kowa ya tsaya a inda yake yana nan, bai janye shi ba. Da haka kuma za mu je ga jakadiya Husna Suleiman Ɗanladi, inda take ɗauke da fannin nan namu na Husna, idan kin shirya, gare ki.
A wannan makon fannin nam na tabɗijen ya yi duba ne akan wani abu wanda al'umma suke ji, amma sai da mafi yawan lokuta ban san ya yake ba. Kan hakan ne muka zagaya cikin al'ummar tambayar mu don jin ko menene mazari.
Mazari, gaskiya ban san me mazari ba.
Allah ban sani ba, ma magana ne a gidan rediyo.
Allah ban sani ba.
Rawa ce man. Kamar mutum yana disco yana rawa shine dan mazari.
Ni ba Bahaushe bane ba.
Inda kika ji an ce mazari to rawa kenan, zaki ji ana haka kana rawa kamar ɗan mazari.
Mazari ɗan rawa kenan.
Wanda yake rawa shine mazari?
Gaskiya iya tunani na dai idan mutum yana yawan yin rawa zaki ji an ce mutum sai ka ce mazari, to ni dai iya abin da na ɗauka amsar kenan.
Dr. Magaji Ahmad Gaya, malamin Hausa ne a Jami'ar Sa'adatu Rimi da ke nan Kano, ya yi mana ƙarin bayani kan menene mazarin da mayan da yake.
Idan aka ce mazari, wani abu ne waɗanda masu aiwatar da sana'a gargajiya masaƙa suke amfani da shi, inda ake murza auduga domin a samar da zare daga ina? Daga jikin audugar. Wannan dai murzawar da ake yi yana rawa a ƙasansa da akwai ɗan kullutu, shine ake cewa mazari. A'a, gabaki ɗaya wannan tsinken da aka murza shi ai za a ga yana mazari. Mai mazari yana karkarwa yana rawa, shine ake cewa mazari.
To sai wani makon idan Allah ya kai mu, za ku ji mu ɗauke da wani sabon maudu'in, amma fa ta fannin namu na Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
Sannan ki da ƙoƙari Husna. Duka-duka da haka shirin na Baba Suda na wannan rana ya kammala. A madadin dukkanin abokan aiki da suka taimaka shirin ya zo gare ku, musamman 'yan biyar sarakan Zazu. Muzammil Ibrahim ya kasai ne jagoran shirin, Yakubu Ibrahim Dogarai har kullum shi ya tace kuma ya sada da ku. Ni Maryam Ahmad Alim Manzo da na shirya na kuma gabatar nake cewa mu kasance lafiya.